Gidauniyar Usman Idris Abubakar tare da haɗin gwiwar ƙungiyar likitoci da ke karatun aiki ta asibitin koyarwa na Jami'ar Usmanu Danfodiyo Udu da ke jihar Sokoto sun gudanar da ayyukan jinya kyauta ga al'ummar Tudun Wada A da kuma B, haɗi da mazaɓar Gagi A, B da C a ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Kudu da ke jihar Sokoto. Da yake jawabi ga manema labarai yayin aikin jinyar da aka gudanar a mazaɓar Tudun Wada A, wanda ya kafa gidauniyar, Injiniya Usman Idris Abubakar ya ce shirin ya biyo bayan ɓullar wata cuta mai alaƙa da annoba a jihar da kuma wahalar da jama'a ke fuskanta wajen samun kulawar lafiya, musamman a lokutan da likitoci ke barazanar shiga yajin aiki. Injiniya Abubakar ya bayyana cewa ko da babu yajin aiki, mutane da dama na fama da matsalar samun ingantaccen magani, lamarin da ke ƙara muni idan aka shiga yajin aiki. Ya ce gidauniyar ta yanke shawarar shiga tsakani ne domin ragewa jama'a raɗaɗin wani hali. Ya kuma bayyana cewa gidauniyar na da shirin faɗaɗa ayyukan jinƙai zuwa gidan marayu na jihar Sokoto, inda za su tallafa musu tare da gano buƙatunsu domin magance matsalolinsu bisa koyarwar addini da ke ƙarfafa taimakon marayu. A jawabinsa, shugaban ƙungiyar likitocin da ke karatu a asibitin koyarwa na jihar Sokoto, Dr. Murtala Bello Ibrahim, ya ce ƙungiyarsu ta saba yin haɗin gwiwa da masu hannu da shuni a ƙarshen kowace shekara domin kai agajin lafiya ga al'ummar domin tallafawa marasa lafiya a cikin al'ummar jihar. Dr. Murtala Bello, wanda ya yaba da shirin tare da bayyana godiyarsa ga Injiniya Abubakar Usman Idris Abubakar bisa haɗin gwiwa da kuma tabbatar da samun nasarar aikin, ya ce duk waɗanda suka amfana sun samu duba lafiya da magani kyauta. An kuma gudanar da aikin jinyar a yankunan Gagi A, B da C, inda jama'a da dama suka ci gajiyar shirin tare da nuna godiya ga gidauniyar. A wani ɓangare na shirin jinƙai, gidauniyar Usman Idris Abubakar ta kuma raba kayan abinci da tufafi da kuɗaɗen tallafi ga 'yan gudun hijira. A sansanin 'yan gudun hijira da ke yankin Gagi, fiye da mutum 1,000 ne suka amfana da aikin jinya kyauta, yayin da kimanin 'yan gudun hijira 50 suka samu kayan tallafi. Nuhu Abubakar Dambowa daga tashar Adawiya TV.